Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da sauran mu, muna muku fata alheri, barkanku da kasancewa tare da ni. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, labarin da muke ɗauke da shi wani sabon labari ne wanda Nazifi Salisu ƙasa ta Nijar ya wallafo. Rahoton da muke ɗauke da shi, akwai wani wuri da ake kira Iskadiri a cikin Yamai, cikin Jamhuriyar Nijar, wanda lokacin da an kai juyin mulki, inda kun ga 'yan Nijar suna zaman cewa suna zanga-zanga ta zaman Iskadiri lokacin da an kai juyin mulki na cewa a kori sojojin ƙasar Faransa daga Nijar. A yau ne ƙasar Jamhuriyar Nijar ta cika shekara 64 da zama jamhuriya. Tun biyo bayan juyin mulkin mallaka da Turawan Yamma suka yi ma ƙasarmu ta Nijar, an cika shekara 60 da Nijar ta zama jamhuriya. Yau ne mulkin sojin Jamhuriyar Nijar sun ka sallaci wannan sallah ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Muna masu ma 'yan Nijar gaba ɗaya barka da wannan rana ta Tura wanda an ka yi sallah ta cika shekara 64 da Nijar ta zamanto dimokuraɗiyya, ta zamanto jamhuriya. Lalle muna ɗauke da wani rahoto wanda a wani wuri ne, wani katafaren fili wanda sojojin Turawa sun ka keɓe a cikin Yamai, inda suke shaƙatawar su da motocinsu da kuma komi da komi dai. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Wannan dai rahoto ne da za mu kawo muku. Ku muna sharing wannan bidiyo da liking. Idan ka kasance farko ne ziyartar ka wannan tasha Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Ku gyara zama domin jin abin da muke ɗauke da shi.
Labari mai matuƙar matuƙar muhimmanci ga duk ɗan Nijar mai ƙaunar Nijar da kishin Nijar. Insha Allah, wannan wuri da kuke kallo shine ake ce mai Escadrille. Escadrille kuma ba wai daga ƙofa ba inda ake ta zanga-zangar neman 'yanci a lokacin da aka yi kudeta. Wannan wuri shine cikin barikin sojoji. Wurin da kuke jin ana cewa ɗan Nijar bai da izinin shiga, sojan Nijar bai da izinin shiga. To yau za ku samu abin mamaki daga bakin Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Wannan wuri da kuke kallo shine wurin da sojojin Nijar ba su da 'yancin shiga ko su leƙa ko su ga me ake. Kuma wuri ne wanda ake cewa nan ne militaire ɗin France suke, nan ne militaire ɗin Alman, Jamus kenan, nan ne militaire ɗin America, kai da ma na tarayyar Turai ɗin gabaki ɗaya, duk nan ne sansanoninsu suke, domin wuri ne katafare. Kawai in ka ji ana Escadrille, kar ka ɗauka wai nan inda ake ɗan zanga-zanga. Wurin in ka shige shi gari ne, tituna ne ko ina tituna. Turawan nan sun riga sun tsara wata rayuwa ta musamman yadda ka san ba wurin sozawa ba, rayuwa ce iya rayuwa. Motoci ne na zamani na jin daɗin rayuwa daka-daka, duk irin mota da kake tsammani na more rayuwa a waje za ka samu motocin. Ga tituna lafiya ƙalau, sun tsara rayuwa kamar ba gobe, kamar ba za su bar wurin ba. Wai kuma a haka an zo ne a taimaka ma Nijar ta fuskar ƙwarewa da yaƙi, an zo ne a taimaka ma Nijar ta fuskar ilimi na tsaro da ma Afirka ta Yamma. Kun gani? To shi yasa kullum mu muke cewa suna zaune ne a yankin Afirka kawai don manufofinsu, don cimma muradansu na duniya, kar su bar mulkin duniya, kar duniya ta kuɓuce masu. Waton ko ina su kafa base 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 a sassan duniya. Yanzu alhamdulillahi, wurin da ɗan Nijar, sojan Nijar bai da 'yancin shiga, bai da izinin shiga, yau gashi sojojin Nijar irin sallar nan da sozawa ke yi ta duk shekara-shekara a sassan Nijar, wuraren da duk suka ga dama. To yau alhamdulillahi, wurin da sojojin Nijar ba su iya shiga, yau gashi dai a wannan wurin ake sallar sozawa da kuma baje kolin makamai na da da na yanzu. Wasu duset duset ne da jirage ne manya da ƙananu, helicopter da kuma manyan jirage avion da sauran véhicule véhicule, motoci kenan, blindé blindé na yaƙi. Ga su nan kuna kallo kamar yadda kuke gani, irin su Minister Sallau Barmo da sauran gouverneur ɗin birnin Yamai duka da sauran manyan dai jami'ai na gwamnatin CNSP, yadda kuke kallo suna zazzagayawa duk ana tafiya wajen waɗannan makamai, ana bayani da yadda aka yi yaƙi da su, da yadda aka yi gwagwarmaya da niveau su da ma quality su, da yadda suka ba da gudunmawa wajen wasu abubuwa. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan bidiyo Abin da zai sa ba za ku samu abin da kuke so ba, kamar yadda kuka ji na ce wata da rayuwa ce, to harka ce ta tsaro, harka ce ta tsaro ta sirrin ƙasa. Ba komai bane za a ɗauka, ba komai bane za a ɗauka. Kuma ko da komai za a ɗauka, mu ba mu kai matakin da za mu iya shiga wasu wuraren mu ɗauko muku abin da kuke buƙata ba. Amma ko ba komai dai, alhamdulillahi, 'yanci ya kama hanya, tabbatuwar ci gaban Nijar ta ɗau hanya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kai mutum ko baya son wannan gwamnatin, wallahi in zai dubi wasu abubuwa da idon hikima da idon basira, gaskiya zai yi farin ciki, in dai mai ƙaunar Nijar ne, mai kuma ƙaunar musulunci ne, domin korar waɗannan arnawan alheri ne gare mu, waɗanda su ne duk wani abin da za mu tsara, planning ɗin da za mu tsara, dokokin da za mu tsara da ƙasar mu, sai su nuna mana bai dace da mu ba, ga abin da za su tsara mana. In budget za mu yi na ƙasar mu, mu gina ƙasar mu, in harkar noma ce mu hi ƙarfin ƙasar mu, za su nuna mana planning ɗin da yanda mu dai ba za mu iya kuɓuta ba, ba za mu iya ci gaba ba. In ilimi ne ma haka. To alhamdulillah, har da wani sabon samfuri na sabon ilimi da gwamnatin CNSP ta kawo, wanda za a fara duk shekara zuwa shekara, kamar yadda yanzu za ku ji bayaninsa bayan na gama yi muku bayanin sozawa insha Allah. Kamar waɗannan yaran da kuke kallo, wai waɗannan yaran da kuke kallo su ne aka kai makarantar nan da ake ce ma Enfant de Troupe, makarantar yara inda ake koya ma yara harkar yaƙi, harkar tsaron ƙasa. To yanzu sai aka yi amfani da wannan dama, gwamnatin CNSP sai ta ɗauki waɗannan yara, 'yan makaranta ne na cikin ƙasa, na cikin gari, ba wai 'yan makaranta ba waɗanda ake ɗauka ba ne tun suna yara har su girma a makarantar. A'a, su waɗannan ana ɗaukar su ne, an wara ne a wannan karan, sai aka ɗauke su aka je da su, za a ba su horo akan tsaro kowane ɓangare, walau soja, walau douane, garde, gendarme, police, eaux et forêts, duka kai duk ba abin da babu, domin kuma har da koyar da su akan harkar noma, harkar kiwo, harkar menuiserie, plomberie, kimiyya, fasaha, dukkanin wani ilimi. To kun ga alhamdulillah, wannan ma sabon samfuri ne wanda mu muka ƙirƙire shi, wanda kuma zai ma ƙasa amfani, domin an fara ne karon farko. In shekara mai zuwa ta zo, abin zai iya girmama daga sati 2 zuwa sati 3 ko ma wata. Kenan kun ga kafin ake cewa an dawo hutun makaranta, yara sun ƙara samun wani wayo da experience da gogewa. Kafin yaro ke girma, sai ku ga alhamdulillah an samu abin da ake so ya amfani al'ummar ƙasa da ma ƙasa. Tunda yanzu sai ka samu yaro da brevet sai a hankali, da bac ma sai a hankali. To yanzu irin waɗannan ana irin waɗannan abubuwan, wani tun kafin yake kammala brevet, to insha Allah za ka samu ilimin da ke gare shi, mai bac ma bai isa ya faka kusa da shi ba. To mu hakan ne ke ba mu farin ciki. Duba da maganar da na faɗa ɗazu a baya, na ce in mutum zai samu cikakken labari akan gwamnatin CNSP wasu abubuwan, to gaskiya zai ƙara.